Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 36. Written and read by Hasnat Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novel, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Kar ku manta, wannan shine littafi na ƙarshe. Ina zuwa, ki jira ni nan da 2 minutes, yanzu zan dawo. Da sauri ya fita bedroom ɗin shi ya je, bai daɗe ba sai gashi ya dawo. Wata haɗaɗɗiyar diamond necklace ya ɗauko, saka mata ya fara yi a wuyanta. Riƙe hannun shi ta yi, "Ya Faruk, diamond fa nake gani." "Eh matata, kyautar ki ce daga mijinki, uban 'ya'yanki, saboda ina irin farin cikin da kika bani a jiya, dan na san na yi ajiya a nan," ya faɗa tare da dafa cikinta. Rufe idonta ta yi, "Kai yayana, kana bani kunya." "Kunya ko? In dai Faruk ne, gara ma ki cire ta daga ranki, dan bana son ta a zaman auren mu." Hannunsa ya zura a aljihun shi ya ciro keys guda biyu. "Sweetheart, ga wannan key ɗin gidan nan da muke ciki ne, na baki shi halak malak. Wannan kuma zo mu je waje ki gani." Ɗaukan ta yayi kamar 'yar baby, wata haɗaɗɗiyar mota ta gani 'yar ƙarama sai ƙyalli take, da gani kuɗi sun yi kuka a jikinta. Rungume shi tayi sosai tare da bashi hot kisses. "Yaya Faruk, ni, mota, gida, diamond necklace at the same time. I don't have a word to thanking you. Thank you so much, my hubby. Thank you, thank you. I'm very, very happy today. May God bless you, guide you, protect you, keep you safe, give you peace, to give you joy and love all the time. Amin ya Allah. Ya Faruk, the smallest word is I. The sweetest word is love, and the dearest person in this world is you. That's why I really love you, my husband." Rungume ta ya ƙara yi, cicciɓanta yayi suka koma ciki. Bai sauke ta a ko'ina ba sai akan bed ɗinta. Kissing ɗinta ya fara yi, gani sai yana ƙoƙarin wuce gona da iri, ta ce, "Dear, yunwa nake ji." Maraice mata yayi a wahale ya ce, "Please, kaɗan zan ɗan ƙara, kin ji? Wallahi da daɗi. Yaya, wurin fa da zafi." Ba dan ran shi ya so ba ya ɗaga ta a hakan ma, sai da ya jagwalgwala ta sannan suka fito. Haɗa musu tea yayi da kanshi ya dinga bata, sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ita ma ta bashi. Suna gamawa ta maraice masa ita sai ya kira mata Mommy, ta yi missing ɗinta. Kiranta ya suka sha hira tare da ƙara yi musu nasihohi akan zaman aure. After 2 months, Muniba sun yi graduation a school, amma Faruk ya ce ba za ta yi aiki ba, ya fi son ta zama full housewife. Baya son matarsa ta dinga fita wasu suna kallon ta. Dollars da Bello sun dawo da dukkan dukiyar Muniba da suka cinye, har da gidajen da suke ciki, sai da aka haɗa da su kamar yadda kotu ta yanke musu hukunci, kisa ta hanyar rataya. An yi bikin Najma da Mu'ad, a wajen bikin Allah ya haɗa Husna da wani. Ba a yi sati 2 da haɗuwarsu ba ya nemi a yi bikin su saboda tafiya da ta taso masa. An ɗaura auren su, sun tafi China ita da angonta. Mommy ganin ba ta da kowa, Husna ta yi aure, Kamal ya rasu, sai ta yanke shawarar komawa gida ta zauna cikin 'yan uwanta. Muniba ce a zaune ta gama gyara gidanta, ta yi wanka, tana kallon hotonsu da suka yi ita da Mami da Daddy da Mubina cikin farin ciki a lokacin da aka yi hoton. Rayuwarta tare da su ta dinga tunawa, hawaye take ba ƙaƙƙautawa, tana yi musu addu'a da fatan alkhairi a zuciyarta. Shigowar Faruk falon ne yasa ta ɗan sassauta kukanta. "Kukan kike ko? Tunda aka yanke wasu Daddy hukunci kin ƙi samun nutsuwa. Wai me yasa ne ba na son kukan nan? Mutanen da suka kashe miki mahaifi, suka cinye dukiyarki." Sai kuma ya ɗan sassauta fushin nasa. "Kin ga matata, dan Allah ki yi haƙuri kin ji, bayan kina tare da ni, mijinki, masoyinki, abin ƙaunarki, yayi Faruk. Wallahi ina tausayin yayan Mubina ne. Na je gidan Kamal ɗin bata nan, an ce wai ta koma gidan Ramsi ƙawarta. To Ramsi ɗin ma na ji an ce sun yi accident a hanyar Kaduna. Wai ta karye a cinyoyinta, kuma ban san a wani hospital ba ne. To kin ga, ki kwantar da hankalinki, ni da kaina zan nemo miki ita, kin ji?" Dan murmushi ta, "Yauwa. Yanzu Wannan kuɗaɗen naki me ya kamata a yi da su? Wane business ya kamata ki fara? Ai ni yayana kawai ka haɗa su a cikin kuɗaɗen ka ka ci gaba da juyawa. A'a Muniba, na fi son ke ma ki tsaya da ƙafar ki, kin ji? To shikenan yaya. Amai ne ya taho mata, da gudu ta tashi ta tafi toilet. Sai da ta galabaita sosai, zuwa ya taimaka mata ta wanke jikinta suka dawo. Tun daga ranar Muniba ta kasa samun lafiya, kullum ba ta da aiki sai kwara amai. Ganin aman yayi yawa ne yasa da sauri ya ɗauke ta ya kai ta hospital. Gwajin farko da aka mata aka gano tana da shigar ciki na wata 2. Ita kanta Muniba ta ji daɗi saboda ta ga yadda Faruk yake son yara. Ballantana shi sai murna yake, bakin shi ya ƙi rufuwa. Haka suka dawo gida cike da farin ciki. After 7 months. Yayana, yayana, ciki na ciwo, yayana, baya na, wayyo Allah na. A firgice ya farka daga bacci, ya cicciɓe ta ya sa ta a mota suka tafi hospital saboda gigicewa ko takalmi babu a kafan shi, ballantana kayan baby. Ba su daɗe da zuwa hospital ɗin ba ta santalo ƙaton baby boy ɗinta fari tas mai kama da Faruk, kamar an tsaga kara. Sai da aka tambaye shi kayan baby ya tuna ashe ma bai zo da su ba. Da sauri ya tafi gida ya je ya ɗauko ya kawo musu. Da ke private hospital ne, kafin ya dawo har sun shirya baby da wasu sababbin kaya. Kwanan su 3 aka sallame su saboda ta ɗan warware ita da baby. Faruk baki har kunne saboda murna. Momi cewa ta yi Muniba ta taho gida, amma Faruk ya shafa wa idonsa toka ya ce shi dai bai yadda ba, ya fi son ganin iyalan shi a kusa da shi. Ka ji mai iyali. Haka dai ta haƙura ba don taso ba, sai Hajiya ce ta zo ta zauna da su. Kallon ball Faruk ya kama musu na taron suna, ƙaton hall kai, sorry, Faruk ya kama musu na taron suna, a cewarsa tunda a bikin su ba su yi wani shagali ba, a sunan bebin shi sai an yi. Ya kashe kuɗi sosai, an ci an sha. Duk wanda ya zo sunan sai ya tafi da kyautar turmin atamfa sufa da wani haɗaɗɗen turare da ya yi oda nasa daga Dubai da kuɗi 10,000 a kowace jaka. Sun yi kyau sosai, kaya iri ɗaya suka saka shi da Muniba. Bebin su kuma aka ɗora ta akan wani haɗaɗɗen gado, ba wanda yake ɗaukan shi, wai kar a jagwalgwala masa yaro. Yaro ya ci suna Ahmad Umar Idris, sunan Daddy, sai dai mu ce Allah ya raya Ahmad. Faruk da Muniba a cikin su ba za mu ce ga wanda ya fi wani farin ciki ba. Bayan an tashi daga taron suna ne sun koma gida, wata anti Ummi ta leƙo ta ce wa Muniba ta yi baƙuwa, tun ɗazu take jiranta. Tana zuwa ta ga Mubina, rungume ta tai tsam a jikinta, ya Mubi, dama da rabon za mu sake haɗuwa, Allah na gode maka. Kuka Mubina ta fashe da shi sosai, dan Allah Liliya ki yi haƙuri ki yafe mu. Wallahi na yi nadamar dukan abubuwan da na miki. Kar ki damu yaya Mubi, ni dama ban riƙe ki a raina ba. Na daɗe da yafe miki, ya haƙurin ya Kamal da godiya. Ya haƙurin ya Kamal da godiya. Muniba, na ji an ce kin auri Faruk har kin haifi baby ko? Eh, kin manta na kira ki na gaya miki bikin kika ce ba za ki zo ba? Haka ne, dan Allah ki yi haƙuri. Ba komai, ga bebin. Karɓar ta ta ganta sannan ta gan shi sannan ta mayarwa da Muniba shi. Muniba, zan tafi Nijar ne tunda mami ta tafi nake kiran wayanta ta ki shiga. To ban sani ba ko wani abun ne mara daɗi. Ko da ban same ta ba zan zauna a wajen danginta, idan da rabon za mu ƙara haɗuwa to, in kuma babu rabo ina fatan Allah ya haɗa mu a aljanna. Amin ya Mubi. Ni ma kullum sai na gwada numban mami ba ta shiga. Ba ta shiga. Amma ga number na, dan Allah idan kin je ki kira ni, kin ji? To, yaya Mubi, ba ni account number ɗinki. Ba ta tai a take a lokacin Muniba ta yi mata transfer na 5 million naira. Yaya Mubi, gashi nan ki ja jari da wannan kuɗin. Rungume ta Mubina ta yi, tana kuka ta mata bankwana ta tashi ta tafi. Ita ma Muniba sai da ta yi kuka sosai, da ƙyar Faruk ya zo ya lallashe ta ta yi shiru. Daga nan ya ja ta suka yi wani ɗaki ya fara jagwalgwala ta, amma ta ce ba za ta yarda a tafi wani guri ba, jego take. Alhamdulillah. Masu sauraro na, da wannan na kawo ƙarshen labarin rayuwar Muniba. Kuskuren da na yi, ko in ce kuskuren da yake ciki, Allah ya yafe mana. Alkhairin da yake ciki Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Na gode masoyana akan irin soyayyar da na samu daga gare ku a sanadin wannan labarin. Na ji daɗin addu'o'inku. Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi kamar yadda kuke min fatan alkhairi. Na ji daɗin haɗin kan da kuka bani, wanda na ɓata wa ku yafe min idan Dan shi ɗan adam ajizi ne. Allah ya bar ƙauna. Ina alfahari da masoyana a duk inda kuke, birni da ƙauye, Najeriya da ƙasashen waje. Allah ya bar mu tare. Na gode sosai, na gode sosai masoyana. Muku nan ba da daɗewa ba. Na gode.